Ban yi zato ba kashi na 10. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idanu Mami ta zaro ta ce, "Yaya, yaushe ka koma mara kunya ne? Ko Zainab ce ta lalata ka daga haɗuwar ku?" Ba ruwan mai zini dai gaskiya na faɗi. Don abin na ga ba wasu ma kai yaya ka ji tsoron Allah ka bar kallon haramun tam. Ta katse cikin tura baki tare da kauda kanta gefe don haushi zancen ma ya bata. Dariya ta bashi sosai, ita kuma ta miƙe cike da jin kunya tare da takaici ta bar mishi wurin. Jingina bayan sai bisa kujera da ke zaune na ci gaba da dariya domin sosai yake cike da mamaki yadda waɗannan manyan buraɗin suka ɗauki dukiyar fulanin mami. Wayar ce ta ɗauki dangin ya ɗauka tare da miƙewa yana magana cike da murmushi, da alama Zainab ce ta kirawo shi. Hakim ya gabatar da Sadi mazajen da ya zaɓa musu kuma ba su ba shi kunya ba domin kowa ta yi na'am da zaɓinsa, hakan ya yi masa daɗi ainun. Haka su Baffa sun mara mishi baya akan zaɓin da ya yi maƙannansa, sai ya sa mishi albarka suke yi. Soyayya suke zuba da junansu, barin mamami da aljan ɗinta wato Amin. Shi ma Hakim sosai suke dasawa. Shi ma Hakim sosai sosai suke ɗasawa da Zainab ɗinsa. Yunus ne ya tashi a babin ma'ahu domin ba yarinya kirkin da ta amince da shi, gani yadda ya koma wani kanjamamme kamar akuyar mayu. Shi kuma ya ce ba zai aure yar iska irinsa ba, don haka yake ta bulayi a gari ba mafaɗi domin tuni Baffa ya zame hannunsa a kansa kuma ya ki dawo da mamansa. Duk da ban haƙurin da take bashi a waya yayi baris da ita, burinsa na kan Hajiya Firdausu wacce ta ki bashi fuska har yanzu. Su mami sun soma a sabis ɗinsu cike da nasara, tare suke fita su uku sai su biya su ɗauki su Sadi su wuce. Duk a wani local government ɗaya aka kai su. Wannan ko aikin Hakim ne da ya jajirce akan hakan. Iyaye sun shiga gida batun zancen Hakim da Zainab, an kuma tsare lokacin biki nan da watanni 4. Hakim ya so haɗa da nasu mami, sai Baba ya ce a bari dai a so mai nashi daga baya a yi nasu. Mami ne tare da Sadi a falon Madiha suna tattaunawa akan bikin Hakim da ya gabato, wanda nan da sati 3 masu zuwa za a sha shagali. Madi ce ta fito tana ɗaga ƙafa da ƙyar tana cije baki, duk suka miƙe suna mata sannu tare da tambayar ta me ke damunta. Ƙara cije leɓenta ce ta ce, "Ku kira min doctor, ga waya ta can." Sadi ce ta kirawo shi cikin 'yan mintoci ya iso ya ɗauke ta cak ya wani ɗaki da ita domin ya gano cewa haihuwa ce ta zo. Suna na tsaitsaye duk sun ruɗe sun faɗa cikin tsananin tausayinta sosai, suna ta addu'a Allah ya sauke ta lafiya ya kuma bar mata wannan bebin saboda wancan bebin bai zo da rai ba. Kimanin 1 hour Dr. Bilyamin ya fito ɗauke da baby girl mai kama da ita cikin ƙoshin lafiya. Murna kamar me haka suka yi ta yi, barin ma da suka ga Madi tsaf cikin lafiyarta kamar ba ita ce ta haihu ba. Hamida ce ta fara isowa gidan ɗauke da ƙaramin bebinta ɗan watanni 5. Sannan Umma ta iso tare da wasu daga cikin dangin babansu. Sosai gidan yayi albarka kamar ranar ne suna. Ana gobe suna su mami sun sha aiki ba kaɗan ba, sosai sun aikatu. Duk sun gaji domin aiki ne ba na wasa ba suka yi sa. Kuma su huɗu saboda Hami ta shiga kasuwa kuma ko da ta dawo ta gaji. Misalin ƙarfe 8:30 mami ta gabatar da wankanta ta kwanta bisa bed. Ko dina bata samu damar yi ba saboda maranta yana ta murɗa tare da suka cikin cinyarta. Ji take kamar zai bar jikinta. Ta san time ɗinta ne wannan karan zai zo mata da matsalar da ta daɗe bai zo mata da shi ba, wato ciwo mai tsanani. Sai ta tunanin wataƙila aikin da suka sha ne mai yawa ya sa mata ciwo. Tana nan kwance ta kasa yin barci sai juyi take cike da juriya. Wayar ta soma haske da ƙyar ta iya ɗauka. Ko duba sunan mai kiran bata ba ta kara a kunnen ta sallama murya can ƙasa. "Ina jiran ki a compound ɗin gidan nan yanzu." Murya Amin ta ji yana faɗa mata haka cike da kaushi, bai ko samu damar amsa sallamar da ta yi masa ba. Haka kuma bai jira amsawanta ba, shi ma ya kashe wayar. Mai da kanta ta kwanta abinda tana addu'a neman sauƙi wurin Ubangiji. Bata fita kansa ba saboda haushi ya bata na yi mata wani gatsale kamar wani ubanta. Bayan mintoci 5 kuma kiranta, ta yi banza da shi, ya kira sau 7 amma ta ki ɗagawa. Tana nan kwance ta shigowar sako ta duba don ta ga abin da ya turo, domin haka kawai ta ji gabanta yana faɗi. A zabura ta miƙe zaune tana murza idanu lokacin ma neman ciwon ta da take ji ta rasa shi, kamar ba ita ce ke ciwo ba, kamar ba ita ce ciwo ke da kurkusar ta ba. Abin da ta gani a rubuce shine ya jefa ta cikin ruɗani. "Jidda, in kin ga na ƙara zuwa wurin ki, ki sa gon ki tashi numfashi na. In dai ni dan sunna ne ba irin su o'o ba, kuma ki sani an yi walƙiya mun gano komai da kuke ɓoye mana. Daga Amin jinin sunna yayan Zainab." Abin da ya turo mata kenan. Komawa ta kwanta tare da kashe wayar gabaki ɗaya. Ta jifa da ita gefe, ta rintsa idanunta tana maimaita kalmar cikin ranta. Wacce ta fi tsaya mata a rai cikin maganganun nasa su ne: "An yi walƙiya mun gano komai da kuke ɓoye mana. Amin jinin sunna." To me suka gano kenan? Kuma shi da wa suka gano? Sannan me nufin na cewa shi dan sunna ne? To.
To ya ji na taɓa cewa shi ɗan kwararo ne kenan? Tambayoyin da take buƙatar amsa su kenan, amma ta rasa ta ina za ta samo su. Tana nan kwance har misalin ƙarfe 11 na dare ta buga. A lokacin kuma su Imrana sun shigo domin su kwanta. Fati ce ta matso inda take kwance ta miƙa mata wayar tana cewa, "Zainab ce take son magana da ke." A saɓale ta miƙa hannu ta amsa, jikinta duk yayi sanyi, ji take kamar ba nata ba. "Hello mami, kina ji na?" Muryar Zainab kenan da ya daki dodon kunnenta, sannan magana cikin rawa ke yi ke fita, alamar ta sha kuka ko tana kan yin sama. Cikin cijiya ta amsa, "Eh, ina sauraron ki, da fatan lafiya." Shiru Zainab ta har sai da mami ta kuma magana ta ce, "Na ce ina jin ki, sirrin yaya, me ke faruwa ne?" Kamar mai raɗa ta ce, "Mami, don Allah tambayar ki zan yi, kuma tsakaninki da Allah kada ki ɓoye min, ki faɗa min gaskiya, kin ji? Ina sauraron ki Zainab, insha Allah zaki same ni mai faɗa miki gaskiya in har na sani." Jim Zainab ta kamar ba za ta kuma magana ba, sai sauƙi ajiyar zuciya take kamar wacce ta sha tseren gudun dawakai. Mami ta kira sunanta. "Na'am Zainab." "Wai me ya kake ta nuku-nuku kamar wata mara gaskiya? Tambaya ta ita ce, wai da gaske Umma asalinta 'yar gidan marayu ne? Kuma wai ta taɓa yin ciwon hauka har ta zauna cikin asibitin mahaukata?" Wani dim mami ta ji a cikin brain ɗinta, ta rintsa idanu ta buɗe tana tasbihi cikin ranta. Ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "Eh, hakan ya taɓa faruwa, kuma a gidan marayu take." Wani kuka Zainab ta saki ta jifa da wayar bisa bed ba tare ta katse kiran ba. Ta kife rub da ciki tana kuka mai cin rai, cikin kukan da ke faɗin, "Ban yi zato ba, san ban yi zaton jin hakan ba, amma kuma me asalin Umma, ni ina son ta tare da ɗanta, ko ba zan rabu da shi ba, ko me za a ina tare da Hakim ɗina, domin wallahi shine farin ciki na da duk wani burin rayuwata." "Ke!" Aminu ya daka mata tsawa, wanda ya jima da shigowa ɗaki yana sauraron duk abin da take faɗa. Cikin fushi ya soma magana, "Kina nufin zan miki ƙarya ne ko me? To ki kwana da sanin kamar kin rabu da Hakim ne, rabuwa ta har abada, kamar yadda na rabu da Jidda. Don ba za mu haɗa zuri'a da waɗanda uwarsu ba ta da cikakken asali ba, kuma gadon hauka. Wallahi tur da wannan kwamatalan da ya so jibanta tsarkakakkiyar zuri'ar mu." Ya ja numfashi cike da gadara ya ci gaba da cewa, "Na sanar da su mama, su ma ba su goyi bayan wannan haɗin ba. Don haka tun wuri ki sa ma kanki dangana, in kuma kin ki, ke ce shawuya, domin kin san dai hali na sarai, zan iya duk abin da na ce zan yi." Cikin matsanancin kuka ta ce da shi, "Dama ai ba son Allah da Annabi kake ma mami ba, shi yasa a lokaci ɗaya daga jin zancen ka ƙi ta, alhalin daga su har Umma ba su da laifi. Rayuwa ce baya da bata zuwa mutum in dai yana numfashi a duniya. Zainab, wallahi zan saba miki," ya ce da ita yana watsa mata harara. "Ya Amin, na shirya kuma me za ka yi min, kai min in dai za ka bar ni na aure Hakim." Tas ya ɗauke ta da mari, ta saki ihu mai ƙarfi har sarƙewa voice ɗinta ke don masifa, ya ce, "Baki isa ba wallahi mu haɗa iri da marasa asali tare da rashin wadatuwar hankali. Wai ya Amin, waye faɗa ma wannan zancen ƙaryan ne?" Ta ce da shi cikin ƙaraji. "Ɗan uwansu na jini yu." Bai kai ga faɗa mata ba wayar da ta tsinke, da alama kuɗin ciki ne ya ƙare. Jifa mami ta da wayar tare da ƙwalla ƙara, bakin ta ɗauke da kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsawon lokaci ta ɗauka tana maimaitawa cikin kuka, duk ta yamutsa bed ɗin. Ɗaki ya cika da mutane, su Madi, Hamisa da Imranat, Fati tare da angon ƙarni Dr. Bilyamin. Sai Rashida suke tare da tambayar ta me ya faru, amma ta ƙi magana, sai uban kuka da take rizga har muryar ta ya soma da shi. Can ƙasa maƙoshi take furta, "Ban yi zato ba, wallahi ban yi zaton nasabar umman mu zai jefa rayuwar mu cikin haɗari ba, ko ban yi zaton wani zai ci wa umman mu mutunci haka ba. Kuma ban yi zaton wani zai ci ma umman mu mutunci haka ba." Sai ta kuma fashewa da kuka tana wani miƙewa kamar mai aljanu. A guje Dr. Bilyamin ya je ɗauki allura ya mata, ba jima ta kwanta da ciki da soma barci. Hamisu ta gyara mata kwanciya, sai Imranat kuwa sai kuka suke yi. Jikinsu duk yayi sanyi na ganin halin da 'yar uwar tasu ta faɗa. Dr. Bilyamin ne ya gyara murya ce, "Ita da waye haka ne?" Fati ce ta amsa da, "Ina ga ita da Zainab ce, matar da ya Hakim zai aura," saboda tana gama wayar da ita ta ƙwalla ƙara ta soma surutai. "Oke, ba ni wayar muga." Lambar Zainab ya kira jita a kashe, ya dube su yana mai cewa, "Wayar na ta is switch off, bari mu gani gobe sai a ƙara kira don mu ji me ke faruwa." Duk suka amince da hakan. To Hakim ne zaune gaban kwamfuta na aiki, amma lokaci zuwa lokaci sai ya ji faɗuwar gaba. Istighfar yake ja tare da sunan Allah cikin ransa domin samun nutsuwa. Misalin ƙarfe 12:35 ya gama komai ya kashe kwamfuta ɗin. Bathroom ya shiga ya watsa ruwa, bayan ya fito ya gabatar da addu'a tare da rage wa ɗakin haske ya kwanta. Wayar sai lalubo wacce rabar shi da ita tun bayan da ya dawo sallar isha'i. A zabure ya tashi ganin 15 miss call, cikin faɗuwar gaba yake duba ya ga one daga mami ne, two daga wani abokinsa, yayin da sauran kuma 13 ɗin daga Zainab ce.
Har zai kira namban ta sai ya ji shigowar saƙo. Dakatawa yana mai buɗe saƙon. Daga Amin, Hakim, ina mai umartar ka da ka turo magabatanka gidanmu da a ɗaukar maka kayanka domin Zainab dai sai jinin hankali kuma irin asali. Da fatan zaka fahimci mai saƙo na ya ƙunsa. Gumi Hakim yake sharewa dan ya rasa gano ina zancen nasa ma ya dosa. Iyaka ƙoƙarinsa ya yi don gano mai zancen ke nufi, amma ya gaza. Abinda zuciyarsa ta ki aminta da shi shine na fasa auren shi da Zainab. Sam sauran zantukan ba sa gabansa. Bai samu barci ba saboda tsaban tunanin da ya addabe shi. Wani ne nauyin barci ne ya ɗauke shi bayan dawowar ta daga sallar asubahi. Ƙaran wayarsa ya tashe shi cikin magagin barci, ya ɗauka ya ƙara a kunne. "What? Mami na fa," ya furta da ƙarfi, sai kuma ya yi shiru yana motsa kai tare da faɗin, "Okay, ga nan zuwa yanzu." Ya miƙe da hanzari tare da zura jallabiya, ya ɗauki kiɗin mota ya fice har yana tuntuɓe kamar zai kifa. In dai lamarin mami ne, ko Umma da Abba ba su kai shi damuwa ba. Yana ƙoƙarin buɗe motar sai tsinkayen muryan Baffa. "Abdulhakim, ina zuwa haka tun gari bai gama wayewa ba?" Cike da girmamawa ya juyo risina. "Baffa, an tashi lafiya?" "Lafiya lau Hakim, ina zaka je na ganka a gaggauce?" "Mami ce, Dr. Bulyamin ya faɗa min sun bata gado, bai bata da lafiya tun daren jiya." "Ya salam, abu bai yi daɗi ba ka, me ke damunta?" "Bai faɗa min ba tukunna, sai na isa zan ji ko me." "Okay, mu je ni ma an ganta, Allah ya kawo sauƙi." "Amin Baffa." Shiga motar ya suka wuce, zuciyoyinsu cike da addu'a neman mata sauƙi wurin mai duka. Yunus wanda ke tsaye kusa da su ba su lura da shi ba sakamakon hankalinsa da baya wurin. Ya ji komai da suke cewa da suke magana akai. Cikin sanyin jiki ya buɗe motar sai ya shiga ya zauna tare da dafe kansa yana faɗin, "Allah na tuba, Allah ka yafe min gulmar da na ƙulla, wanda na san shine sanadin kwanciyar yarinyar arziki jinya." Abin mamaki sai ga Yunus yana matsar ƙwalla cike da tarin nadamar abin da ya aikata. Aka yi ja motarsa zuwa gidan da ummarsa take zaune, don dama ya fito ne da shirin zuwa can ya faɗa mata ya tuba, ita ma ya kamata ta gyara halayyarta ko ta sami kyakkyawan ƙarshe. Shiriya ya zo masa inda dare ɗaya ji tsoron gamuwarsa da Allah, in har ya mutu cikin wannan rayuwar tabbas ya san ba shi da samun rahamar Allah. Tuƙi yake yana jan tsaki tare da jama kansa kalmar Allah wadai saboda tunowa da irin shedanar da ya na alfasha. Hakim yana gyara fakin, Dr. B yana isowa tare da Mommy. Musabiya suka yi da juna yayin da Baffa da Mommy suka yi kallon kallo ba su tanka ma juna ba. Hakim ya dube su cike da zargi, amma ya basar ya isa wurin Mommy tare da gaishe ta, ta amsa suka shiga ciki. Tsaye suke cirko cirko kan Mami wacce take ta sharan barci, amma kallo ɗaya zaka mata ka gano ta faɗa ta yi zuru zuru da ita. Baffa ya ja numfashi yana duban Dr. Bilyamin ya ce, "Doctor, me ya kawo afkuwan ciwon?" Ya amsa masa da, "Wallahi Baffa, mu dai jiya da dare ne." Duk ya sanar da su duk abin da ya afku daren jiya, sannan ya dora da cewa, "To shine da asuba ya allura da na mata ya sake ta har ta samu ya wanka tana shafa mai, sai ta sulale ƙasa ba alamar numfashi. Shine na gaggawa zuwa da ita hospital, muka dukufa akan ta, da ƙyar muka yi nasarar daidaituwar numfashinta, bugun numfashinta ya dawo normal." Momi ta ce, "Ya ilahi alamina, ka ba wa baiwarka Hauwa'u lafiya domin alfarman annabin rahama sallallahu alaihi wasallam." Suka amsa da amin. Babba ya kuma cewa, "To kun sami ita yarinyar da suka yi wayar da ita jiyan don jin me ta faɗa mata da zafi wanda har ya sanadiyar jefa ta cikin wannan halin?" "A'a Baffa, ba mu samu ba musu kunin neman ta ba yau." "Oke, ban nan ba in ji ko zan same ta." "Sai dai a jira Fati su ƙaraso sai a amsa, ni ba ni da ita." Ga mai ita nan zaune har sai an jira zuwan wata. Oya Hakim, kira mana ita mu je. Mami ta umarce shi ba tare da yayi magana bai so mu neman layin Zainab, amma wayar a kashe take har yanzu. Sai kawai yanke shawarar bari ya kira na Aminu ya ji. Yunus ne zaune gaban mamansa yana koro mata bayanin rashin lafiyar mami. Wani uban tsaki ta ja ta ce, "Allah ya sa mata mace daga can, ba ni da asara sai ma tarin daɗi da zan ji." "A'a, ki bar irin haka, babu kyawu mama. Ki faɗi alkhairi sai alkhairi ya bi ki, amma faɗan akasinsa kuwa dawo maka yake, saboda yanzu na gama hankalta da dukkanin jafa'in da yake kira ma ƴaƴan umma kaina yake dawowa, don haka tun wuri ki tuban mu Allah." "Kai Yunus, wallahi ƙaryanka ta sha ƙarya. Ka kware min baya kamar yadda su Fati suka yi min. Baka isa ba, kayi kaɗan. Yadda muka soma tare haka za mu ci gaba da aiwatarwa har sai mun cimma nasara. Nasarar ƙuntata mana Na'ima tare da zuri'arta. Na ce miki na tuba mama, kuma yanzu ba sai an jima ba zan je na roƙi gafarar su ko na samu sauƙin lalurar da nake fama da ita." A gigice ta ce, "Me ke damun ka magaji na?" Shiru yana tunanin ya faɗa mata yana ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki ne ko kuma ya shiru. "Kada ka faɗa mata Yunus, dan sare ka san halin mamanka, za ta iya juya maka baya domin ba imani ne ya wadace ta ba." Shawarar da zuciyarsa ta bashi kenan. Cikin ƙanƙanin lokaci ya saki murmushi yana kallon maman nasa wacce ta wani kafe shi da idanu kamar mayya. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.